خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne kaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawon wannan safiya ta Laraba, ƙirgan watan Musulunci 9 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Koko Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, da muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. To ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 90 daidai. Yau za mu yi matashiya da farkon aya ta 91, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا، قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدق لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
To har yanzu Ubangiji subhanahu wataala yana kissanta mana halin miyagun 'ya'ya, miyagun mutane mafiya sharri a doron ƙasa, su ne Yahudu. Mun ji cewa sun sha alwashin yaƙin mushrikan Larabawa saboda bautan gumaka. Amma idan Allah ya tayar da annabin ƙarshen zamani, zatansu zai zo cikinsu. Shi kuma Allah yadda yake so yake yi, ba yadda kake so ba. Ya tayar da annabi cikin Larabawa, shin Qurayshawa, sai kuma baƙar hassada, min hassada rigan Yahudi ne. In ka zamo mai baƙin hassada, ƙwarya-ƙwaryan Bayahude kenan cikin mutane. A gida ka zama mai mutane hassada, to Bayahudan gida ke. A anguwa ka zama Bayahudan anguwa. Haka a cikin mutane. Sai baƙar hassada ta taso. Sai kuma.
Kuma suka kafirce bayan zuwan abin da suka sani, yasa Allah ya musu tir. Allah ya ce tir da abin da kawunansu ya ƙudurta musu, bi'sa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suka sai ma kawunansu, sayar da shari'a musu siyo bata, don haka Allah ya fushi da su. Shine Allah ya ci gaba da bayani. Allah ya ce wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu, idan aka ce da su, su Yahudu, ma'ana aka ce da su ku yi imani da abin da Allah ya saukar min alquran, na Qur'ani, domin Qur'ani saukakken littafi ne daga Allah. Wannan yana nuna mana girma da matsayinsa, domin duk abin da aka ce ya zo daga mahalicci, ya zo daga Allah, to abu ne wanda yake da girma. To aka ce ku yi imani da abin da Allah ya saukar, ƙalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu za mu yi imani da abin da aka saukar mana, min at-taurat, na at-taura, wa yakfuruna bima wara'ahu, sannan muna kafirce ma duk wani abin da ba shi ba. Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, Allah ya ce alhali shi Qur'anin nan gaskiya ne, bal ma yana gasgata abin da ke gaba gare su. Kila mun fahimci wannan da kyau. Allah ya ce musaddiqan lima ma'ahum, ay yakfuruna bil Qur'ani, suna kafirce ma Qur'ani, ma annahu huwa al-haqqu, tare da shi Qur'anin gaskiya ne, muwafiqan lima ma'ahum min kalamillahi, yana daidai, yana muwafaqa da abin da yake tare da su na attaura din, domin da Qur'ani ya zo bai saba ma attaura ba. Yadda attaura yake saukakke daga Allah, haka Injila take saukakkiya daga Allah, haka Zabura take saukakkiya daga Allah, to haka ma Qur'ani shi ma saukakke ne daga Allah. Da haka abin da yake halas, haram, duka dai a cikin littafin za a sama. Kawai bambanci shi Attaura Allah ya saukar ma Annabi Musa, sannan kuma Annabi Musa yanzu tenuwar ba tashi ba ce, ta Annabi Muhammadu. Da haka a yanzu nawa da kai imani da Attaura, imani da Injila, imani da Zabura. Yana daga cikin rukunin imani ai an tumini billahi wa mala'ikati, sai ce mai wa kutubi. Wani irin imani a nan? Ijmalata. Ila mun gane wannan da kyau. Wa tafsilata, a dunkule mun yi imani da su. Wa tafsilatan, sannan a rarrabe. Taura an saukar ma Annabi Musa ne, na yadda, ka yadda. Injila an saukar, Zabura an saukar ma Annabi Dawuda ne, na yadda, ka yadda. Injila an saukar ma Annabi Isa ne, na yadda, ka yadda. Sufi Ibrahima shi ma an saukar ma Annabi Ibrahim ne, ka yadda, in yadda. Sannan kuma Ƙur'ani an saukar ma Annabi Muhammad, ka yadda, in yadda. Amma wajen aiki yanzu za a yi aiki da Ƙur'ani. Yanzu da za ka yi aiki da Attaura sai ka je wuta. Ka ce yanzu kawai ka yi da Ƙur'ani gefe, Injila za ka yi aiki da shi, sai ka je wuta sake, tare da kuma dukkan littafan nan saukakku ne daga Allah. Me yasa? Saboda da a ce Annabi Musa na raye, Ƙur'ani zai aiki da shi, Annabi Muhammad zai bi. Annabi Isa zai dawo, idan ya dawo tare da annabi ne cikin ulil azmi minar rusul, yana da littafi saukakkiya, amma wallahi ran da ya dawo shiriyar Annabi Muhammad zai bi, ba zai bi shiriyar da aka saukar mashi ba. Kaga wannan yana nuna maka ashe akwai haɗari ƙato.
In dai wanda yau zai bi shiriyar Annabi Musa ya mutu ya je gaban Allah, Allah ba zai karɓi wannan ba, sai ya kai shi wuta. Wanda zai yi imani da shiriyar Annabi Isa a yau, ya ƙi aiki da shiriyar Annabi Muhammadu, ya mutu, in ya je sai Allah ya shigar da shi wuta. To ina ga wanda ya ɗauki tsari, ya ɗauki shiriya na wani mutum irin shi, ba annabi ba, ba sahabin manzan Allah ba, kuma ka riƙe gangam, kuma waƙa ce in ka je gaban Allah, Allah zai amsa, bayan Allah ya ce wa may yabtaghi
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya kagi wani addini aka san musulunci. In an ce musulunci shine abin da ya biyo ta harshen Annabi Muhammad. Wallahi ko me in biyo ta harshen Annabi Muhammad ba, wallahi ba musulunci ba ne, aikin banza ne. Ko me shi, in dai Annabi bai koyar da shi, aikin banza ne, domin shi ne abin koyinka. Laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكروا الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa koyi kyakkyawa ta tabbata ga Annabi Muhammad. In dai a gidan addini ne, wallahi Annabi za a yi koyi da shi. Liman kana yarjullah, ga wanda yake neman Allah ya biya shi, yake neman karɓa daga Allah, wal yawmal akhir, sannan kuma yake neman tsallakewa da cin ribar ranar lahira, wallahi Annabi zai yi koyi da shi. In kuma an zo irin wannan wurin, kan wani ya raina maka hankali, ce Annabi ya hau mota ne. Kila mun gane wannan da kyau. Fanka a masallaci ai shi ma bid'a ne, hawa mashin bid'a ne, keke ma bid'a ne, lasfika ma bid'a ne, bid'a ne. An raina maka hankali, ya nuna maka bayi da hankali, ko ba haka ba ne ba? Ana maganar imani, kaga addini ke. Ba yadda za a yi kai imani sai ka kwaikwaya. A ina za ka kwaikwaya? A wajen ɗan saƙon Allah. Waye ɗan saƙon Allah? Shine Annabi Muhammad. Ana maganar sallah, sai ka kwaikwaya. A ina za ka kwaikwaya? A wajen ɗan saƙon Allah. Waye ɗan saƙon Allah? Shine Annabi Muhammad. Azumi, zakka, hajji, duk abin da yake ibada, in an ce ibada, huwa kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda, shine duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, min qaulin wa amalin, magana ne wannan ko aiki. Amma wannan abin da kake kirgawa duniya ke, duniya ne. In zai shagaltar da kai daga waɗannan da muka ayyana, to ba ce ka bi ta kansu ba, kuma ba za a tambaye ka. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzon Allah,
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Allah ta ce wa laqad atainaka sab'an min mathaniya, haƙiƙa mun baka bakwai wanda ake maimaita karanta, shine suratul Fatiha wal Qur'anil azim, da abin karantawa mai girma. Sai aka yi zikir lahas, zikir la'am ba'da lahas, domin Fatiha tana cikin Qur'ani. Sai aka keɓe Fatiha, wa laqad atainaka sab'an min al-mathaniya, sai Allah ce wal Qur'anil azim, da abin karanta mai girma. La tamuddanna ilayka ila ma matta'ana bihi azwajan. Karka kau kakka ainihin karkatar da idanka zuwa ga nau'in nau'in abubuwan da muka jiyar da su jin daɗi, abin muka jiyar da su daɗi na rayuwa, shine wannan motar da kake kirgawa. Allah ya ce ma annabi, wani Qur'ani da Fatiha da muka baka ya ishe ka. Kar ka yi ka mota, mashin, abun hawa, duk wani abin da kake kirgawa duniya ce. Mu kuma muna magana akan me shiriya ne. Nawa ne suka rayu har suka mutu ba su mallaki waɗannan abubuwan ba, kuma Allah bai zarge su ba, amma nawa ne suka mutu Allah subhanahu wata'ala ya zarge su. Ya zargi mutanen Annabi Nuhu ne saboda wannan shiryar da ba su bi ba. Adawa, Samudawa, Fir'auna, duk saboda wannan shiryar. Kai kuma da yake idan ka yana kan duniya ne kawai, ba a ɗora imaninka a mizanin lahira ba, yasa ka zama bugagge. Ana magana abin da yake shari'a, kai kuma kana kawo duniya. Wani ma da ya kalle ya ce, ai ni ma kaina bida'a ne. Baya inda nake zauna ya annabi bai zauna ba, annabi bai zauna a mazan gudu ba, ni ma wai bida'a ne. Kaga wannan kawai in ka tsaya ka kalla sai ka tausaya mashi. Wallahi duk wanda ka ji ana wannan magana ya shigo maka da wannan, gaskiya ba abokin tattaunawa ka ba. Kun yi hannun riga, hanyar jirgi daban, ta me ta mota daban. Bayanin da kake kai gaba ɗaya bai ma kamo hanya ba. Kar ma ka ɓata ma kanka lokaci, domin Allah ba zai amsa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu. Allah ya ce har abada ba zai amsa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce a lahira wayannan su ne masu hasara. Inda za a ce ga tsarin, ga abin da ya zo daga Allah, ka ɗauko wani magana, ko da kuna gani ne yanzu a taura saukakkiya ne daga Allah. Wasu kuma za su makalkale ma a ce ga sunna, ga karanta su manzo Allah, sai ya makalkale ma mazhaba. Shi ko yanzu ba maliki ne, ba shafi'i ne, ba Hanbali ne. Abinda hadisi ya tabbata sai shi to tunda Imam Malik bai zo da shi, kuna gani ba, ba mazhabanci yasa ƙiri-ƙiri ake so a rugurguje mana sitta Shawwal ba. Haka ne ko ba haka ne? Kawai wani ba mazhabi ne, kawai ba maliki ne. To duk ya shiga cikin irin waɗannan. Ila mun gane wannan da kyau. Shi sa ka je Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗa, wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahu, ay yakfuruna bil Qur'an ma annahu huwa al-haqqu muwafiqan lima ma'ahu min kalamillahi. Yana daidai, yana muwafaqa da abin da ke tare da su littafin Allah. Kul ce da su, falima taqtuluna anbiya Allahi min qabli in kuntum mu'minina? Inda gaske ne, Kun yi imani da Attaura, to dan mene kuke kashe annabawan Allah? Min qabli, kafin zuwan Qur'ani, in kuntum mu'minin, in ku da a wanda kuka yi, in imanin da kuka yi gaskiya ne. Ai da littafin a hannunku kuma kuka ƙi aiki da shi. Ai qul lahum ya Muhammad, ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idza kana imanikum, idan ya kasance imanin ku bima fit taurati sahiha, cikin abin da yake ma'ana in ya kasance imanin ku da abin da ke cikin Taura na gaskiya ne. Ila mun gane, falima kuntum taqtuluna anbiya Allahi min qabl, dan me kuke kashe annabawan Allah? In kuntum fi ilal mu'minina, in kun kasance aikin da kuke da imani. Me yasa? Ai lokacin ga littafin naku ma ba ku yi aiki da shi ba. Kenan ko yau din ma da kuka ce kun riƙe Attaura din ƙarya ne. Kila mun gane wannan da kyau, abin da yake hukunta kenan ƙarya ne. Kawai dai ba za ku bi ba ne. Allah ya tsare mana imani. Sai kuma ya ce,
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu. Ya zo muku da sanda in an yarta zama macijiya. Ga hannu da ya sa ya zaro zai shiga walƙiya. Ya zo muku da ayoyi, hujjoji bayyanannu. Sun matta hasumul ijla min ba'di, sannan kuma tare da wannan hujjojin shi ma ba ku sallama mishi ba, kuka riƙe ɗan mara ɗan sa. Min ba'dihi, bayan ya tafi karɓo Attaura, wa antum zalimuna, kuna mushrikai kuka canza. Duk wannan fa ɗabi'an ku ne ba. Ilimin gano wannan da kyau, ashe zaluntan kai ne, takaita kai ne. Sai da aka zo maka da gaskiya kuma sai ka ƙi ansa. Shi kuma inda haɗarin yake, in dai aka zo da gaskiya da ka juya mata baya, wallahi bata za ka shiga. Fama za ba'da al-haqqi.
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Ya ce fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal, ba wani abu ne ba yake bayan gaskiya sai dai bata. Ita gaskiya in dai ba za ka karɓe ta ba, to kakka je inda take. In dai ka je inda take har ka ji ta, duk wani yankan hanzari an gama ma. Alherin Allah ya kai mu, Bahaushe ya ce daga ƙin gaskiya sai mene? Sai bata. Da ka kauce ma gaskiya, to ramin da zaka fada ta ƙarya ce. Kila mun fahimci wannan da kyau. Fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal, ba wani abu ke bayan gaskiya ba face mai bata. Ka ce ba za ka karɓa ba, to ka zama batacce kuma. Yace ai abartumul ijla, ai ko bautata ma dan maraki, min ba'di zahabihi, bayan Annabi Musa ya tafi. Ba'da zahabihi ila Tur, bayan ya je Tur Sini, ya je karbo Attaura. Wa antum zalimun, alhali kuna azzalimai, fi zalika, a cikin wannan aiki, laysa lakum uzr, ba ku da wani uzuri. Nabi Musa, Allah subhanahu wataala ya kiraye shi ya zo ya gana da shi ya karbo Attaura. Kwana 30 ya yi azumi, ya zo wajen Allah, Allah ya ce to ƙara kwana 10. Wannan wizin kwana 10 Samiri ya kera musu ɗan maraki. Wannan kamar ana gaya maka ne, duk inda ka zamo jagora umda, to cikin hanyoyi wanda za a karkatar da mutanenka akwai nisa da su ko na minti ɗaya ne. Sanda Annabi Musa yake nan bai iya ba. Haka a matsayinka na jagora, to sanda aka ce ba ka za ka bar al'ummanka, to duk wanda ka sanya shi a matsayin halifa, to ka iya sani fa ta je yana nan ɗin, Saboda shi jagoranci yana da wani abu da an ayyana ka aka ce kai ne, sai kaga Allah ya baka wata haiba. In kana nan kowa zai shiga taitayin shi, amma da an ce baka nan, shi sai ka gane yana nan ne. Ko a gida ne, ko a gida ne, sai ka ji yaran ce, "Babanmu na nan ne, babanmu na nan ne." Haka ne ko ba haka ne ba? A cikin gidan akwai wanda wala Allah ya fi ka kulawa, amma saboda ba shi ne mai gidan ba. Ai da yawa wasu za ga barin gida, yawan nisa da gida ya sa iyalansu ke lalace. Kun fahimci wannan da kyau? Ga mutum ya tafi shekara guda ya je neman abinci, ni shekara 2 ba an kara ba, yaran shi za su lalace. Amma wannan ɗan kai komo, shiga da za ka shiga ka ɗan fita, wannan kawai da ka gan shi yana da tasiri. Isa ko shugabannin ƙasa ne, za ga ai yawanci wannan tafiye-tafiyen, aje nan, aje nan, ana ake samun miyagun mutane masu ɓanna. Saboda haka asali ya samu tafiyan Annabi Musa miƙati, yana tafiya aka ɓata da mutanen shi. Suna kan tauhidi aka dawo da su bautan ɗan maraƙi. Ba lalace wanda ya kai wannan. Kun gane wannan da kyau ko? Shi saka ji Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Allah ya ce wa antum zalimuna, kuna ainihin azzalimai, kuna mushrikai. Sai kuma ya ce
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Na'am.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم تعلمون.
Qul bi'sa.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa idza akhadna mithaqakum, mutum lokacin da muka ɗauki alƙawarin ku, ku Yahudu, wa rafa'na fawqakum dora, sannan kuma muka ɗaukaka dutse a sama. Mun ce ku shiga cikin Baitul Maqdis. Ila mun gane wannan da kyau. Sannan da muka ce ku shiga, kuma ku shiga ɗin nan kuna masu cewa hiddatun daga fillakum khatayakum, bana ku shiga kuna masu sujjada. Wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها رغدا، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Wadkhulul baba sujjadan wa qulu.
وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allah ya ce wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata, ku tuna lokacin da muka ce ku shiga cikin wannan alƙarya, ku shiga ciki mana, wa kulu minha, ku ci daga gare ta, ragadan haythu shi'tuma, duk abin da za ku ci, ku ci yadda kuke so cikin yalwa. Amma dai wa dukhulil baba sujada, ku shiga cikin ƙofar nan kuna masu sujada. Wa qulu khittatun, in kun shiga ku ce Allah ka gafarta mana, shine ma'ana khittatun, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunubanku. Wa sanazidul muhsinin, da sannan za mu ainihin ƙara ma masu kyautata. Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai wanda suka yi zalunci suka canza abin da aka ce su faɗa. Da suka tashi za su shiga, sai suka shiga suna jan gindi.
Shi ne ba Yahude, wai Allah ne ba zai bi ba. Kila mun gane wannan da kyau. Shi Allah ne ba zai bi ba, wani abu ne Yahudanci ba. Da ka ji kai yanzu baka sha'awan ka bi Allah, wallahi ka zama Yahudi. Ku shiga fa, shine suna zuwa sai suka canza. An ce su shiga suna masu jada, sai suka shiga jan duwawu. Hiddatun su ce mene? Hiddatun suka ce hindatu, suka ƙara nuna hinda. Ilimin gano wannan da kyau. Nan ne Allah ya ce to ko ba ku yi sama da Allah ya ce mu bi shi ɗau'a in ya so karhan, saboda tsarin Allah ne, ya halitta musulmi, ya halitta kafiri. Kuma a tsarin da ya yi akwai wanda za su bi shi, akwai wanda ba za su bi shi. Da haka sakamako ma ya ije gida biyu ne, akwai na masu ɗa, akwai na masu sabo. Amma in ba don wannan ba, wallahi baka isa ba. Ba ka ganin wasu abin da ya zuba maka na ɗabi'a, dole in baka yi ba baka sukuni. In ka isa an jima an ka je fitsari, ka yi ta baki mana, ka canza hanyar fitsarin, ka ce ba za ka yi ta nan ba. Ka taɓa ganin wani ya kan gare ma Allah ta bayan gida ya ce ba zai yi ta nan ba? Ka taɓa ganin wani ya kan gare ma Allah ta nan? Gani ka ce kai kawai bari ka tsintsira wannan idanun kawai, kai ta inda kake so ka gani, kana son ka gani ne ta ƙeyanka. Ka taɓa gano ne ma Allah turjiya ta nan? Nawa ne za ka je yana cewa a ce ya jiki, ya ce wallahi ba na bacci, shi damuwan shi baya bacci. Saboda nan kuma bauta ne karha, dole kai bacci. To wallahi da ya so shari'a ma a haka zai tsara maka. Yasa su ma da suka ƙi shine shikenan sai Allah ya daga dutse. Shine wa idza akhadna mithaqakum, tun lokacin da muka ɗauki alƙawarin, wa rafa'na fawqakum ad-dura, muka ɗaukaka dutse a saman. Sai Allah ya saitin garin da dutse, ƙa'ilina muna cewa khudhu ma aitinakum bi quwwa, ku riki abin da muka baku da ƙarfi, bi azmi, da ainihin ƙarfi, wa illa in ba haka ba da harna da rana fawqakumul jabala, in ba haka ba mu bujiro muku, mu jefo muku dutse. Wasma'u, ku ji, ma tumaruna bi, abin da muka yi muku umarni da shi, sima'i da'a, ji nabi. Qalu, nan da nan suka ce sami'na, mun ji. Inda nan suka karkatu, inda Allah ya so haka, kowa sai ya bi Allah, kowa sai ya sunnan manzan Allah. Amma da yake shi tsarin Ubangiji subhanahu ta'ala, kazalika awhayna ilayka
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Na'am.
وسبحان وتنذر يوم الجمع لا ريب فيها.
Wa tunzira yawmal La raiba fihi.
لا ريب فيه.
Fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
To shikenan dalili da yasa kaga Ubangiji subhanahu wataala ya baka yi abin da kake so, zaɓi abin da kake so, yasa bai maka dole ba. Kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya, kaman haka ne Allah ya saukar da Qur'ani gare ka, yi maka wahayin Qur'ani wanda yake balarabi, litunzira Ummul qura wa man haulaha, domin kayi gargaɗi da Ummul qura. Wace ce uwar alƙarya? Ita ce Makka. Wa man haulaha, da wanda ke gewai da ita. Ya ka saukar da Qur'anin a uwar alƙarya, a gari, su kuma wanda suke gefe su zo gari su ringa ɗiba.
Shiriya tsakiyar gari ake saukar da shi. Ilimin gane wannan da kyau. Su kuma na gefe ba su rinka zuwa suna ɗiba. Tunzura yawmal jam'i la raiba fi. Sannan kuma yayi gargaɗi, kayi gargaɗi ga uwar alƙaryu, kayi gargaɗi ga ainihin ranan tattaruwa wanda babu kokonto, shine ranan kiyama. Sai Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu ɓangare na gidan aljanna, wasu ɓangare na wuta sa'ir. Amma in ba din haka ba, ina inda ya so kowa sai ya bi shi. Walau sha'a
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Wa ma kana li nafsi
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعلمون.
قل انظروا.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da duk wanda suke kan ƙasa, Allah ya ce wallahi sai sun yi imani. Ka kalli ayar, walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, ya ce da duk waɗanda suke kan ƙasa, duk wanda ke kan ƙasa gaba ɗayansu, Allah ya ce wallahi da sai sun yi imani. La'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da duk wanda ke kan ƙasa wallahi sai sun yi imani. Law sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Afa anta tukrihun nas, yanzu kai zaka tilasta mutane hatta ya kunu mu'minina, sai sun zama masu imani. Allah ya ce saurara ka ji, wa ma kana li nafsi, baya kamata ga wace rai an tumina ta yi imani illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Ka ganka da imani, wallahi stam ne Allah ya sa. Ka ganka Ahlus sunna, stam ne Allah ya sa. Shi sa kullum ba wai a'a ya aka yi ya ɓace ne abin mamaki ba, wallahi ya aka yi ka shiryu shi ya kamata kai ta mamaki. Kai ko me kai ma Allah, me Allah ya gani, me kai mashi, shi za ka yi ta kallo. Da ka waye gari ka zama Ahlus sunna malam, ka tsaya ka kalla ka ga ya aka yi haka. Sai ga in za ga ayyukan naka ma za ka iya ƙirga su ba tafin hannu. To mashiyar Allah ne. Shi sa kullum cikin abin da za ka yi ta dubawa ba kamar wannan. Shi annabi yake kallo ya rinka ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinika. Ya kai mai jujjuya zakata, ka tabbatar da zuciyata akan wannan addini. Wallahi ba arzikin da ya kai wannan. Ba ka da ko sisi ka ganka da musulunci, ai arziki ya zo. Ba ka da ko sisi ka ganka a sunnan manzan Allah, ba arzikin da ya kai wannan. Kun gane wannan da kyau? Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Wa yaj'al Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqiluna. Allah ya ce ya sanya kasanta in zukatan wanda ba su fahimta, wanda ba su sani ba. Ya sanya ƙazanta da abin da zai fito bakin su za ga sanyar ko mara kyau, saboda zuciya ne ba mai ba kyau. Wa yaj'alillahu rijsa 'ala alladhina la ya'lamun ko la yaqiluna, wa'inda ba su fahimta, ba su sani ba, to Allah ya sanya ƙazanta ne a zuciyarsu. Tunda zuciyar ba kyau, duk abin da zai kallo mara kyau. Zuciyar ba kyau, duk abin da zai faɗa mara kyau.
Zuciyar ba kyau, duk abin da zai aikata mara kyau ne. Zuciyar ba kyau, duk inda zai tsaya wuri ne mara kyau. Allah ce qul unzur ma za fi samawati wal ard. Duba abin da ke cikin sammai da kasai na ayoyi mana. Kalli rana, kalli wata, kalli taurari. Wannan kawai ka duba ya ishe ka imani. Amma Allah ce wa ma tubnil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minuna, wa'inda Allah bai kaddara musu imani ba da ayoyi da masu gargaɗi, wallahi ba za su wadatar da su su yi imani. Isa ga Annabi Nuhu har tsawon shekara 950, wanda Allah bai kaddara musu imani ba, ba su imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsawon shekara 23, inda Allah bai kaddara musu imani ba, ba su yi ba, za su yi ba su imani ba. To haka kai ma. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kai ma a haka zaka tafi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake bayani a nan: wa rafaqnakum wa rafa'na fawqakum at-tur, ay qa'ilina, muna cewa khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da kuka zo da shi da muka zo muku da shi da ƙarfi, muka ba ku da ƙarfi. Wa illa, an ba haka ba, darahana fawqakum aljabala, za mu jefo, za mu ainihin sauko da dutse a kawo. Wasma'u, sannan ku bi ma tumaruna bihi, abin da muka umurtan ku da shi, sima'i da'a, ji nabi. Qalu, sai suka ce samina, mun ji, wa asaina, sannan mun saba. Bayan an cire dutsen sai suka ce to mun saba. Samina qaulaka, mun ji maganarka, wa asaina amraka, mun saba mu umarninka. Allah ya ce wa shiribu fi qulubihim al-ijla, sai muka shayar da zuciyarsu bautar dan maraki, ma'ana ka cusa aunan dan maraki a cikin zukatansu. Sai zo da kalmar sharab, abin sha, sanda mutum ke jin kishi da ya ga ruwa ai za ga yana ƙaunarsa, ko ba haka ba? To irin wannan ƙaunar suka yi ma dan maraki. Ilimin gano wannan da kyau, kamar yadda kai kuma da Allah ya cusa imani a zuciyarka, yadda kake jin kishi, kake jikinka ke rawa an kaga ruwa, haka imani yake, haka mummune su. Ilimin gano wannan da kyau. Allah ya ce wa shiribu fi qulubihim al-ijla, soyantar da ainihin mai ƙaunar dan maraki. Ai sabaga hubbul ijla, muka zuciyarku ya runu da son dan maraki, wa hubbu ibadatu, da son bautansa, fi qulubikum, fi qulubihim, a cikin zuciyarsu, bi kufrihim, Allah ya ce da kafircinsu. Ai bi sababi kufrihim, saboda dalilin da yasa suka riƙe dan maraki, saboda kafirce ma Allah, saboda kafirce ma Allah. Da ka riki wani Allah, to a lokacin ka kafirce ma Allah. Kun gane wannan da kyau ko? Kul, Allah ya ce bi sama ya amurkum bihi imanikum, tun da abin da imanin ku yake umurtan ku, in kuntum mu'minin, kun kasance masu imani na gaske. Ai bisa hadal iman, tun da wannan imani annabi ya da sahibu lil isyan, wanda yake kira ma'abocinsa da sabo, wa ibadatul ijl min dunillahi, da bautan dan maraki kuma bayan Allah. Tun da imanin da za a waiga a ganka kuma ka zama mushriki, kuma ai magana ka ce a kai kana imani ne ma wannan, to wannan imani tir tir da sunnan da za a duba ga kayi dumu-dumu da bid'a. Magana ka ce wannan fasan annabi ne, to tir da wannan kun soyayya tir. Saboda in dai kaunan annabi ne na gaskiya, bin annabi za ka, ko ba haka ba ne ba? Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله سميع عليم.
Wallahu ghafurur
والله غفور رحيم.
Qul atiiu
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله يحب الكافرين.
Allah ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske ne kuna son Allah, sharadin son Allah fattabi'u. Allah ya ce inda gaske ne suna son Allah to ga ya musu sharadi, ka ce ku zo ku yi mini biyayya. Hanyar gane ƙaunar Allah shine bin manzan Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Bin manzan Allah, kai mishi kiɗa, kai mishi waƙa, ina a yan baka bi shi ba aikin banza kake. Kun gane wannan da kyau ko? Ko kai ba za ka yi da yabon da aka yi maka ba ma ba a bi ka ba. Kawai da an jima ka je ka ɗibi ma'aikata a nan kofan gayan kawai ku je gona. Ka ce kana son su yi maka noma ne zuwa 12. Nawa ana biyan naira dubu dubu ne, sai ka ce za ka ba su 2,000. Da suka je suka tsaya a gona, duk wanda zai wuce sai ji suna yabanka, suna begenka. Ba an kara ba, duk makwabtan gonanka sun san ka kyautata musu. Ka dawo 12 ka gansu ko kuya ɗaya ba su yi ba. Amma fa duk ƙauyen nan fa an san cewa ka fa kyautata musu. Da Allah su sun kyautata maka? Wannan yaban mene amfani shi? Akwai amfanin shi a wajenka? Na'am? To ita ce fa yanzu ake. Ita ce ake. Iya maka bayanin farillan alola ba zai maka ba. Sunnonin alola ba zai maka ba, musaban alola ba zai maka ba. Ka ɗau butan ka bashi, ka sa mai ido, ka ce irin na manzan Allah. Balle sallah. Na je masallacinmu ne man na je sallah. Ina zuwa an yi ruwa sun haɗa sallah shi. Ina tarar daga wasu sun kafa sallah. A duhu ne, ashe mutanen. Na kabbara sallah, na bi sallah. Wallahi ala gafata malam, fatihan ta ƙi karantuwa. Wannan mutumin wallahi na rantse muku da Allah wanda na bi sallah nan, wallahi ya wuce 50, shekara 50. Suran haka, ruku'u ba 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 ba. A gama sallah. Tun da ya waigo da ya sallama ya jiyo ya gani, shi kanshi hankalin shi ya tashi. Nan da na ba ba kawai tashi ya fice. Tunda a duhu ne wani ina gefe haka ya dinga haka ya ga wai ko ni din ne, ya lura da tabbas wani ne. Ka san mu matsalar. Ce to ina ya shi ma ya fita. Ce wane ce, wane ce, ka bani, ka bani. Ko ya bani, sai ka ce zan kama shi. Ai malam Salha ne, malam Salha ne. Sallah ba bai iya sallah ba. A azamul ibadat bai iya ta ba. Amma daidai lokacin da kuma ga can an ya sha banjo, malamin bid'a, dillalan sharri, kun cuci al'umma wallahi.
Kuma wallahi Allah ba zai baku. Na rantsi da Allah, Allah ba zai baku. Wannan al'umman ba taku ba ne, al'umman annabi ne. Kuka karkatar ma Annabi Muhammad bayan ya shekara 23 yana kiran al'ummansa, sai da ya daidaita su, ya miƙar da su, ya bar su a siratul mustaqim. Kuma kuka zo kuka ragargaza ma manzon Allah wannan al'umma. Ya ce tazawwajul wuludal wududa, wa auri mata masu son ku, masu haihuwa, domin yi alfahari da ku ranar kiyama. Ko kuma waɗannan al'umman ne da aka haifa su, aka haife su a cikin wannan al'umma, annabi ya miƙar da abinsa, addini ya cika. Ko kuma kuka zo kuka ce a'a, ku bin da ake ma annabi shi ke bakanta muku rai. Saboda ƙiyayyansu da annabi shi yasa kake ganin sai su ce muku maƙiya annabi. Idza sa'a fi ilmi mar'i ne sa'a zununuhu, idan mutum ya lalace sai ya ringa ganin kowa ma mai lalatacce. Su ne maƙiya annabi. Ai bakin annabin da ya kai wannan shekara 50 bai iya sallah ba, ba su koyar da shi ba, haka zai koma zuwa ga Allah. Duk wani sharri da ka sani a duniyar nan, wallahi su ne suka kyankyashe ta. In ka ga boka, su suka kyankyashe shi. Dan daudu, su suka kyankyashe shi. Karuwa, suka kyankyashe ta. In ka ga makaɗa a titi, su suka kyankyashe su. In ka ga maroƙa a gidan biki, su suka kyankyashe su. Duk wani tsiya da ka sani sai ka ga a can yake, suka kyankyashe su. In ka ga mahaukaci da sunan zikiri, su suka kyankyashe shi, su suka kyankyashe su. In ka gansu da jita, su suka kyankyashe su. Da bajojala a titi, su suka kyankyashe. Duk wannan abin da na ƙirga, wallahi ka je ka bi ka gani, kayan su ne. In ka ga bori, su suka kyankyashe. In ka ga mashaya wiwi, su suka kyankyashe su. Duk wata jidali da ka sani, wallahi su ne. Su dai kar a bi Allah, kar a bi manzan Allah. To irin wannan aƙidar to shine tur da ita. Shi yasa ka ji ana Allah ce bi isa ma ya amurkum bihi imanikum, tur da abin da imani yake umurtar ku shi. In kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani na gaskiya, ba za a same ku da wannan. Ai bisa hada iman, tur da wannan imani allazi da usahibuhu lil isyan, wanda yake kiran mai amma abucin shi zuwa ga sabon Allah, wa ibadatul ijin, da bautan dan maraki, min dunillahi, koma bayan Allah. Tur da irin wannan, tur da wannan ibada. Na kusan ko babanka ya ce maka tun sai ka lalace, balle Allah. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am.
ولن يتمنه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
To waɗannan ayoyin sai mu matashiya da su sati mai zuwa minti 53.
Minti 2 muke da shi, mu jira waɗannan ayoyin, ba za su shiga a minti 2 ba. Inda makaranta daidai, Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Ko mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara da su shugaban malamai. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.